Irin yadda injinan katafila kenan ke ta rusa gidaje da manyan gine-gine a yankin da aka fi sani da suna Ceinture Verte da ke a birnin Yamai. Kafin soma aikin na rusau dai, wasu daga cikin waɗanda lamarin zai shafa sun ƙalubalanci gwamnati a gaban kotu, amma sau biyu alƙalai na bayyana hukuncin cewa ba za su iya yin wannan shari'a ba. Mutane kimanin 5,000 ne dai ke zaune a cikin ekoki kusan 300 wannan mataki na rusau ya shafa. Kuma Malam Altina Umaru, wani ɗan kasuwa, na daga cikin waɗanda rusau ɗin ya tafka musu babbar asara.
Lalle gidan gari yau da shekara 3 na gina shi. Gida uku na gina, masha Allah, kuma abin da na gina suna kusan miliyan 100 da na kashe cikin ginin da ne. Ina ciki da ni da iyalina. Yau wuraren ga mu mun saye su bisa kai da ka'ida. Ni dai wanga almari na maida shi ga Allah. Kuma na ce Allah Ubangiji ya saka muna. Mu abu guda muke ja da gwamnati. Ya tsaya saurari talakan shi. Yau talakan ga su sun ka kama musu, sun ka kawo inda suke so. E kuma yau talakan ga su ne suke nan suna sa kuka. Yau ya za a yi a ce a fifita icce bisa kai da ɗan adam?
Wannan mataki na rusau na gudana zuwa yanzu dai a cikin yanayi na ba sani ba sabo, inda ko baya ga 'yan kasuwa da sauran talakawan gari, rusau ɗin ya ritsa da gidajen jami'an tsaro da ma sauran jami'an gwamnati, kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikinsu wanda amma ya buƙaci a sake sunansa a bisa dalilai na tsaro.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Malam Gazali, sun mu asara, manya manya asara. Wallahi mu hada kuɗin biɗa irin wannan ka tai ta aiki waje, ƙasashen waje, kamar aikin gwamnati wannan. Ka samu duk dukiyar da ka samu ka zo ka sa cikin gidajen nan, su zo rana guda su kushe muna. Wallahi kayan mu ma da ƙyat da wahala muka samu ka ɗan rarrage kayan mu. Yara na tsaye kuka, sai dai vraiment Allah dai yayi sakayya.
Tun a ranar farko ta rusau, mazauna birnin na mai da dama dai sun shiga cikin zaman zulumi a sakamakon yanayin da suka cinci kansu irin na kamun kura kurma, wato kura kuka kurma kuka. Sai dai Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Debu Niger mai goyon bayan gwamnatin mulkin soja ya ce bai kamata ba matakin rusau ɗin ya ƙare akan talakawa kawai.
Shin talakan da ya hidda kuɗi ya sayi gida da iyalan shi, yau an tadda shi, yau kuɗin shi ga wa zai samun shi? Kenan ya kamata abu na farko duk waɗanda suka sai da wurin nan, da ministirkin da ya sa hannu, da merkin da ya sa hannu, da gwamnati wadda ta sa hannu, dukkan su a kasu a gurfanar su gaban shari'a kakin a fara wannan buge-buge. Kenan Abdurrahman Tchiani president ya kamata ya sa bakin shi, ya sa a tsayar da wannan abubuwa, sannan waɗanda aka washe ma gidajensu a samu mahallin da za a kai su.
Yanzu haka dai hukumomin birnin na Yamai sun jibge tarin jami'an kwantar da tarzoma a cikin ɗamara waɗanda suka ja daga a wajajen da ake gudanar da rusau ɗin, kuma mahukuntan birnin sun haramta wa 'yan jarida zuwa haɗo rahotanni wajen aikin rusau ɗin, wanda hatta gidan talabijin na gwamnatin ƙasar bai ce uffan ba kan wannan aiki na rusau a ranar farko da aka fara shi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.